Murhun gidan Annabi ya fi kowa muƙami ba ga takalmi ba. Wato, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni na rasa me hikimar da ya sake dawo da irin maganganun nan. Wato, mawaƙi Fadar Bege ne ya yi waƙa ya ce takalmin Annabi ya fi kowa. A lokacin malamai suka nemi dalili da hujja, wato ba a magana da molanka da ka ko a cikin fannin yawan manzon Allah ba a wuce gona da iri. Sai aka ce kawo dalili, a ina ne annabin ya ce takalminsa ya fi kowa? A ina ne Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa takalmin annabi ya fi kowa? Aka ƙara tambayar cewa in fa ya ce kowa, to har da sahabban annabin a ciki. Takalmin annabin ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman, ya fi Fatima yarsa, ya fi Khadija al-Kubra mata annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai. To wallahi tallahi Fadar Bege a lokacin bai kawo dalili ko ɗaya ba. Malaman sama ba su kawo ba. Kai duk duniya har yanzu ba wanda ya kawo aya ɗaya ko hadisi ɗaya da ya tabbatar da cewa takalmin annabi ya fi kowa. Amma duk da haka sai ya bijire ya ƙara komawa kuma shi fara begin ya ƙara cewa kuma murhun gidan annabi ya fi kowa muƙami ba ga takalmi ba. Ma'ana yan takalmi ma an wuce shi an tafi kan murhu, amma kuma ba aya ba hadisi bai kawo ba. To shine yanzu na same hikima kuma sai na gan ƙara dawo da maganar. Wato yan ɗariƙu, Allah da ya sa mu dace. Ku yanzu kun zama jagwab, addinin ku kawai kuna magana ne da ta dace da son zuciyar ku bi, ba abin da ya dace da manzon Allah ba, ba kuma abin da ya dace wa ayoyi ba, ku ba ruwanku. To yanzu idan an sallama muku a haka ma, za kuma ƙara dawowa a rigima da ku a wata aƙidar ta ku yan ɗariƙu. Daga cikin dalilin da kuke kawowa za ku ce ai takalmin annabi an yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya je hafa da Allah, Allah ya ce tattako da shi mijin Ramla, babu tantama dole mu ma yabo mijin Ramla. To sai Allah ya ce wai tattako da shi, in ji shi ma wani mawaƙi da wanda Allah ya masa rasuwa, Rabiu Usman Baba. Shi ma to sai dalilin da suke kawowa takalmin nan da shi aka je fada Allah. Da haka ba wani ɗan adam da ya taɓa zuwa fada Allah, ba wani mala'ika da ya je wannan gurin. Mala'ika Jibril ma cewa ya yi shi ma wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Dukan mu ma ko wani muqami sananne da in mun zo gurin ba ma ci gaba, to amma kai ne za ka karasa ya Rasulullah. Haka manzon Allah ya ji zai tattaka takalmin nan da fada a fada Allah. To abin tambayar, in an ce muku an yadda yanzu haka ne, sai a ce muku to shikenan, fada Allah da manzon Allah ya tana ina? Tana sama, don sama ya je. A kuma the same time kuma ku ƴan ɗari ku ƙara cewa kuma Allah yana ko ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jawab, yanzu an sallama muku, to yanzu kun yadda kenan kuma Allah yana sama kenan. Aina Allah? Sai ku ce fis sama'i. Mai dalilin ku haka? Sai ku ce sanda manzan Allah ya Isra'i da Miraji da takalmin sama da ya je tattaka fada Allah din a sama ya je, kenan Allah yana sama. Kun dawo dai aqida Ahlus sunna, kuma a nan sai a dawo ai ta musu da ku, ku ce Allah yana ko ina, ku tafi kawo wai ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adana zuwa ƙarshe ku ce ai nan yana nufin wai ko ina kuma. Jawab, da haka da yan uwa musulmi a ƙarshe, abin da ya fi daidai aƙida ingantacciya mai kyau shine takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam takalmi ne mai daraja da ba a taɓa samun takalmi kamar sa a duniya ba. Shine abu na farko. Na biyu, takalmin ya fi kowa daraja da mukami? A'a, ba haka ba ne ba. Ya fi sayyidina Abubakar? A'a, bai fi ba. Ya fi Fatima yar gidan annabin? Bai fi ba. Ya fi matan annabin? Bai fi ba. Ya fi sauran annabawa? Bai fi ba. Wannan shine abu ingantacce. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai khairu khalqillah, wato shine kuma khataman nabiyina wa imamul mursalina, babu wanda ya kai shi daraja. Duk duniya ba a taɓa samun mutumin arziki irin manzon Allah ba, mutum ingantacce da ta ko ina ko ina ka je ka dawo ya cancanta ba tantama, to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine. Sai magana ta biyu, sai su ƙara cewa kuma an yi duniya da lahira don manzon Allah. Duk a baya wannan maganin an yi su. Dalili ake nema, duk ba kawo ba har yanzu. Ina fata an fahimta. Amma dalilin cewa ɗan adam ya fi kowa, to ai a bayyane yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, shi ma yana cikin yan adam kuma ya fi kowa. Shi yasa malamai aka yi ta baba da mala'iku da yan adam wa ya fi daraja. A ƙarshe dai mutum ya fi mala'ika ma daraja. To dan me za ka ɗauko takalmi kuma ka ce ya fi mutum ɗin? Wato ku yan bidiya sai ku dinga cakuɗa abubuwa, ku sa sai an yi bayani za a warware. Amma da ana zaune ƙalau, ba a taɓa samun a cikin salaf wannan maganar ba. Shekara 300 baya ma ba a samu ba. Duk ɓarɓaɓiya da surutu irin na Ahmad Tijjani bai faɗa haka ba, Ibrahima Inyasi bai faɗa haka ba. To amma yanzu aka samu wani ya faɗa yanzu, wai abin da zaka mamaki, dalili da aka ce ku kawo, wai kawai sai wani ya je kunna waƙa, wai wanda ya ja cikin matsayinka ya zama ɗan wuya, wai ku kira shi in yana nan zan yi mai tambaya, wa ilahu yake gaisawa da cikin anbiya, sai Muhammad Rasulullah shugaban shugaba. Wai yanzu wannan ne dalilin da aka ce ku kawo, sai ku ɗauko kuma waƙan mawaƙin sai ku kunna. Wai shi hujja cewa takalmin annabi ya fi kowa, shine hujja an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Amma ba haka ka tambaye ku ba. Dalili shine ka jawo aya, ka jawo hadisi, ka ja mun ganin sahabbai, duk ba ku yaka ba. Fatan ma Allah subhanahu wataala ya samu dace. Amma dai gaskiya yan bidiya kuna rikita kwakwalwarku, kuma ku rikita tawayen da ba su karatu ba. Sai dai fatan mu Allah ya samu dace. A ƙarshe abin da zan ce, da Allah kai wa makari professor, a kai wa professor wannan magana mu ci me zai ce akai, tunda ya ce a hadisi a had ma ba a ce ba za a yanke ba a ce wallahi tallahi annabi ya faɗa. To amma ga yanzu su sun ce takalmin annabi ya fi kowa, ba ko haka kawai suka faɗi magana haka kawai. To yanzu nan za a iya rantsewa a ce haka ne ko kuma ba za a rantse ba? Assalamu alaikum wa rahmatullah.